سنصلي في القدس، سنحقق أمنية الأقصى في أسرع وقت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ƙara nuna mana wannan rana mai girma da rai da lafiya, ya kawo mu cikinta cikin ƙoshin lafiya, wacce ita ce rana ta Juma'ar ƙarshen watan Ramadan, wacce a kowace Juma'a ta ƙarshen watan Ramadan Al'imam Ruhullah al-Khumaini rahimahullah ƙuddisa sirru ya assasa ta, ya ware ta, ya kira ga al'ummar musulmi da su fito su ainihin kasancewa suna masu nuna goyon baya ga 'yan uwanmu Falastinawa da ake zaluntar su, ake cin zarafinsu, ake cin mutuncinsu, ake ainihin danna haƙƙinsu tun da kuma mamaye su tun kusan shekara ta alif, abin da ya faru a shekara ta 1948, wanda Imam Khomeini ya assasa wannan abin da ake ce masa Al-Qudus Al'alami, ranar Kudus ta duniya baki ɗaya, da ya kira ga al'ummar musulmi shi ma tun kusan 1980. Alhamdulillahi, wannan abu ya ci gaba, duniya ta amsa kiran Al'imam Ruhullahi Khomeini, ta yadda ya zamanto wannan rana duk Juma'a ƙarshen watan Ramadan ana fitowa, dukkan musulmi na haƙiƙa yana fitowa ya nuna ainihin goyon bayansa ga Falasɗinawa akan neman haƙƙinsu da 'yancinsu da suke yi, da kuma tofin alatsi ne da rashin yarda da nuna rashin yarda a bisa waɗanda suke zaluntar su, Yahudawan da suke zaluntar su, Isra'ilawa da masu goyon bayansu da yaransu da karnukansu. Alhamdulillahi, yau muna ainihin Juma'a ta ƙarshen watan Ramadan na wannan shekara ta 1442. Wannan ita ce Juma'a ta ƙarshen watan Ramadan wanda ya yi daidai da shekara ta 2021. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya sake dawo da mu cikin wannan ainihin rana mai tarin girma, wacce muke fitowa mu nuna goyon bayan mu ga ainihin 'yan uwanmu musulmai Falastinawa da ake kashewa, ake zalunta su, ake danne musu haƙƙinsu, da abubuwan da ake duk duniya kowa ta shaida da zaluncin da ake musu. Alhamdulillah. A cikin wannan munasaba ta yau, daga cikin abin da nake so in tattauna a daidai wannan lokaci shine ina so in yi magana ne akan ainihin wata mas'ala ko wata tambaya ko wata shubha la'alla da wasu suke yawan yi wa kawo 'yan Shi'a, suke wajahawa, suke fuskantarwa ga 'yan Shi'a, cewa me yasa ku 'yan Shi'a kuke nuna goyon bayan ku ga Falastinawa da ake kashewa, ake zalunta su, tare da cewa kuna da bambanci na aƙida ko ra'ayi ko mazhaba da waɗannan mutane? Me yasa 'yan Shi'a kuke yin haka? Wanda da yawa suna yin wannan tambaya ko suna faɗa, wasu ma suna ɗaukar ta kamar wani abin cin mutunci ko abin dariya ko abin ban dai san abin da suke ɗauka wannan matsalar ba, suke tambaya 'yan Shi'a ko suke faɗa musu. Kafin ba da wannan amsa wannan tambaya, abun yana ba ni matuƙar mamaki a ce wai ga wani musulmi na haƙiƙa wai har yana iya buɗe baki ya kalli wani ya ce masa wai me yasa yake goyon bayan Falastinawa akan abin da ake musu, don suna da bambancin ra'ayi ko aƙida da su. A tare da cewa waɗannan mutanen, shin musuluncinsu, kasancewarsu musulmi, ba zai zama babban dalili da za a goyi bayansu ba akan zaluncin da ake musu? Kasancewarsu musulmi kawai ya wadata ya zamanto ya zama dalili da za a goyi bayansu akan ainihin abin da suke nema na haƙƙinsu da kuma 'yancinsu. Kuma bayan haka muna da dalilai masu yawa da suke ainihin nuna wajabcin nuna goyon bayan mu gare su, da suke sa muna goyon bayan waɗannan bayan Allah da ake zalunta, ake danne musu haƙƙi. Daga cikin wannan dalilai namu akwai abubuwa yanzu da nake so in faɗa akan amsar wannan tambayar da suke cewa me yasa kuke goyon bayan Falastinawa da ake kashewa tare da kasancewa ku ba akan misali mazhaba ɗaya ba ko aƙida ɗaya.
Akwai abubuwa biyar da nake so in faɗa a muƙabilin wannan tambayar, muƙabilin masu yin wannan tambayar. Na farko, ina cewa muna goyon bayan waɗannan Falastinawa ne sabida abin da muke cewa menene? Yaƙar zalunci da fasadi a bayan ƙasa. Abu na biyu, akwai kuma san gaskiya. Abu na uku kuma akwai ainihin abin da girmama mutuntaka, kasance wasu 'yan adam sun cancanci a girmama mutuntakarsu, a goyi a faɗi zaluncin da ake musu, a bayyana gaskiya. Sannan daga ciki akwai a tsai da adalci da tabbatar da adalci a bayan ƙasa. Sannan abu na biyar, akwai 'yan uwantaka addini, kasancewarsu musulmai, mu ma musulmai, ko da muna da bambancin ra'ayi ko aƙida, wannan ba zai hana ya zamanto cewa ko in ce ya isa ya zama dalili na nuna goyon bayan waɗannan bayan Allah kan zaluncin da ake musu. Don haka dukkan wani musulmi na haƙiƙa, musamman ma a ce mutum musulmi ne ɗan gwagwarmaya, duk wani mai gwagwarmaya a duniya, duk inda yake, ba za ka rasa shi da waɗannan abubuwa da na faɗa guda biyar ba. Su ne kamar ginshiƙi na gwagwarmaya. Za ka ga duk wani ɗan gwagwarmaya, ko da sun samu bambanci a ra'ayi, amma suna menene? Haɗuwa a cikin waɗannan abubuwa da na faɗa. Na farko shine yaƙar zalunci da barna a bayan ƙasa. Duk ɗan gwagwarmaya a duniya, duk wani musulmi na haƙiƙa a duniya, yana za ka same shi da ainihin yana yaƙar zalunci ne da barna a bayan ƙasa, da kuma yana da san gaskiya, sannan kuma yana da ainihin neman tabbatar da adalci a bayan ƙasa, sannan yana girmama mutuntaka. Ko da ka bambanta da shi, ko da addini ne, zai girmama ka a matsayinsa na mutum, a matsayinka na mutum. Sannan kuma akwai yan uwantaka addini. In ka zamanto dan uwansa addinin musulunci, ko da kana da bambancin wani ra'ayi da aƙida, amma in dai musulmi ne na haƙiƙa, dan gwagwarmaya ne na haƙiƙa, to zai girmama wannan yan uwantaka taka da kake da ita a addini. Kuma hakan ba yana nuna wani ya sauka daga ra'ayinsa ba, ko yana nuna cewa wani abu, a'a. Wannan abubuwan duk da muka faɗa a koyarwa ce ta addinin musulunci da Alƙur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma za mu iya kafa dalili da Alƙur'ani da sunna ta annabi da kuma hankali lafiyayye da yake riskar wajabcin yin haka. Waɗannan abubuwan da muka faɗa guda biyar, za mu iya kawo dalilai da suke ƙarfafa haka. Idan muka ɗauki abu na farko da muka faɗa, muka ce dalilin mu na goya musu baya shine akwai yaƙar zalunci da fasadi. Abu ne wanda yake tabbatacce a Alƙur'ani mai girma da sunna ta manzon Allah da ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam. Yaƙar zalunci da fasadi a bayan ƙasa abu ne yake wanda yake tabbatacce kuma wajibi. Kuma Allah da kan kansa ya haramta zalunci a kan kansa. Allah yana cewa: "Inni haramtu zulma ala nafsi", na haramta zalunci a kan kaina. To ta yaya mu bayi zai zama zalunci halattacce, ko mu yi shiru mu ga ana zalunci, ko mu karkata ga wanda suke zalunci? Shi sa muka koma cikin Suratu Hud aya ta 112, za mu ga inda Allah madaukakin sarki yake cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru wama lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A cikin wannan aya za mu ga Allah yana yin hani, yana cewa kada ku karkata ila allazina zalamu, zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, ku karkata zuwa gare su, fatamassakumun nar, sai wuta ta shafe ku, ta kama ku. Allah ya ce sannan zai zama to ba ku da wani mataimaki masoya face koma bayan Allah, sannan ba za a taimake ku ba. Allah wannan aya, cikin wannan aya mai girma, sarahatan yana sarra haramci na mutum ya karkata ga waɗanda suka yi zalunci, ga azzalimai. Mutum ya karkata ma kawai, ba wai ya aikata zalunci ba, a'a, ya karkata zuwa ga azzalimai. Allah ya haramta, ya ce la tarkanu, kada ku karkata. To taya muna ganin ana zalunta waɗannan bayan Allah sannan mu karkata ga masu zalunta su, ko mu koma gefe mu shiru? Ba na tunanin ko wanda yake inkarin zaluntar da ake waɗannan bayan Allah. In dai musulmi ne na haƙiƙa, mutum ne mai neman gaskiya, ba na tunanin zai ce ba a zalunta waɗannan bayan Allah. To ta yaya za mu koma mai shiru? Ba na tunanin akwai wanda yake inkarin kasancewar masu zaluntar su azzalumai ne, waɗannan Isra'ilawan, waɗannan Yahudawan, Amerika da masu dukkan masu goyon bayansu da yaransu da karnukansu. Ba na tunanin akwai wanda yake tunanin cewa waɗannan ba azzalumai ba ne. To Allah ce la tarkanu ila alladhina zalamu, kau ka kata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, sai wuta ta kama ku. Za mu ga wasu ayoyin na Alkur'ani, Allah madaukakin sarki yana cewa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid, Allah bai kasance yana zaluntar bayinsa ba. Allah yana haramta zalunci. A wata aya, inna Allah la yuhibbu zalimin, Allah baya ƙaunar masu yin zalunci. Wata haka shi ma barna a bayan ƙasa, Inna Allah la yuhibbul mufsidina. Allah baya ƙaunar masu barna a bayan ƙasa. Ayoyi da yawa na Alƙur'ani da suke haramta zalunci da karkata ga azzalumai da yin zalunci da munin zalunci. Shi sa a shahararriyar wasiyar nan ta ruwayar wasiyar nan ta Imam Ali alaihi salam da yawa ‘ya'yansa Imam Hassan da Imam Hussein, lokacin da wafat istishadinsa ya zo, lokacin da zai bar wannan duniya, yake cewa: "Kunu lizzalimi khasman walil mazlumi auna." Imam Ali alaihi salam yake cewa ku kasance, ya ku ‘ya'yana Imam Hassan da Imam Hussein da duk wanda yake wasiya, ku kasance ainihin masu taimako, a masu faɗa da ƙiyayya ga azzalimi, kuna faɗa da shi, sannan kuma ku zamanto masu taimako da goyon baya ga ainihin wanda ake zalunta. Wannan kaɗai ya isa dalili mu goyi bayan waɗannan ‘yan uwanmu musulmai Falastina da ake zalunta, ake danna haƙƙinsu, a matsayinmu na ainihin mabiya al-Imam Ali alaihi salam, domin Imam Ali yana cewa: "Kunu lil-zalimi khasman wa lil mazlumi auna." Sannan abu na biyu da na faɗa, na ce san gaskiya yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muke goyon bayan su, ko da sun kasance suna da bambanci da mu a ainihin mazhaba da kuma aƙida. Domin akwai faɗin Allah maɗaukakin sarki da yake cewa: "Wala talbisul haqqa bil batili wa antum ta'lamun." Kada ku cakuɗa, ku lulluɓe gaskiya da ƙarya alhalin ku kuna sani cewa ga gaskiya ƙiri-ƙiri, a ɗauko ƙarya a rufe ta. Ta ya za a muna gani ga gaskiya, ga waɗanda ake zalunta, ga masu zalunci, kowa abu ne wanda yake a bayyane, sai mu koma gefe mu shiru, mu ƙi bayyana gaskiya saboda wani dalili muna da bambancin ra'ayi? A ita gaskiya ko a ina ne za ka faɗe ta, ka faɗi gaskiya ko a kan kanka ne. Shi sa za mu ga menene, akwai ruwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa: "Atqan nas man qala al-haqqa fi ma lahu wa alayhi." Manzo Allah yake cewa mafi tsoron Allah a cikin mutane shine wanda ya faɗi gaskiya in gaskiyar nan ta zama tashi ce ko kuma a kansa wannan gaskiyar take. Ko ta ruwaya kuma daga Imam Baqir, kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa: "Qulil haqqa walau ala nafsik." Ka faɗi gaskiya ko akan kanka ne. In dai gaskiya ko akan kanka ne, wajibi ne ka faɗe ta, ko akan ka gaskiya take, ka fito ka faɗe ta. Shine ka cika musulmi na haƙiƙa, mumini na haƙiƙa. Fal haqqu ya'lu wa la yu'la alayhi. Ba zai yi iri muna ganin gaskiya mu ce za mu koma gefe mu shiru ba, ga azzalimai, ga wanda ake zalunta. Dole a fito a faɗi gaskiya, a nuna goyon baya ga gaskiya, a nuna goyon baya ga wanda ake zalunta, a nuna rashin kasancewa tare da azzalimi, da yaƙar azzalimi, da gaba da azzalimi, da kawar da zaluncinsa. Sannan abu na uku na faɗa, na ce daga cikin dalilan mu akwai tabbatar da adalci a bayan ƙasa. Tabbatar da adalci abu ne wanda yake wajibi a addinin Musulunci, ya tabbata a cikin littafin Allah da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah yana umartar mu a cikin Qur'ani da mu yi adalci ga wanda ma yake ba musulmi ba, ko muke da saɓani na ra'ayi, ko ma makiyin mu. Allah ya ce mu yi adalci a kansa, kar kiyayyen mu ta sa mu yi ƙi masa adalci. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratul Ma'ida, yake bismillahir rahmanir rahim, yake cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah a cikin wannan aya yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku zamanto masu tsayuwa ne ga Allah a cikin abin da ya umarce ku da abin da ya hane ku. Yake cewa ku zama masu yin shaida kuma da adalci. Allah ce: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Kar wata gaba da kiyayya da kuke yi wa wasu mutane ta sa ku yi masa adalci. Allah ya ce ku yi adalci, shine yafi kusa da tsoronsa. Ku ji tsoron Allah, domin Allah gwani ne masani a bisa dukkan abin da kuke aikatawa. To maƙiyin kama Allah ce da kake da tsiyayya tsakaninku da shi, kar wannan ƙiyayya ta zama dalili da za ta sa ainihin ka yi ƙi masa adalci. To ina ga wanda kuke kan addini ɗaya, yana la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, dan kuna da bambancin mazhaba ko aqida ka ce ba za ka goyi bayan sa ba? In dai mutum na musulmi ne na hakika, dole ya zama to ya goyi bayan sa. Sannan menene, a wata aya za mu ga Allah yake cewa: "Inna Allah yuhibbul muqsitin." Allah madaukakin sarki yana son mutane wanda suke masu adalci, yana son masu adalci. Ne kana so Allah ya soka, Allah ya zama tare da kai, to ka zama to mai son adalci ga maƙiyinka ko masoyinka. Ka fito ka faɗi gaskiya, a tabbatar da adalci, shine wajibi, shine sunna, shine abin da ya tabbata a cikin addini. Ya isa ya zama dalili shi ma wannan da za a goyi bayan waɗannan ainihin bayan Allah akan tabbatar da adalci. Sannan abu na huɗu, akwai ainihin girmama mutuntaka da na faɗa. Abu ne wanda yake abin nema addinin Musulunci, domin addinin Musulunci addini ne na kyawawan tadoji, addini ne na soyayya.
Shi sa a cikin shahararriyar magana nan ta Imam Ali alayhi salam da yake cewa al-insanu imma akhun laka fi din aw nadhir laka fil khalq. Shi dan adam ko dai zama dan uwanka ne addini, ko dai zama to mai kama da kai ne a cikin halitta. Ma'ana wannan ko dai zama dan uwanka musulmi yana la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kai ma kana yi, kana da alaka da shi addini ko aqida ko mazhaba, ko dai zaman to menene wannan mutumi yana kama da kai a cikin halitta. Ma'ana dan adam ne, yana da mutuntaka bashariya irin taka, yana da ainihin haƙƙi na mutuntaka, wanda kuma wannan yana da shawahid da yawa a cikin tarihin addinin musulunci da annabi da Ahlul Bait alaihi salam, wanda in muka koma za mu ga domin manzo Allah shine wanda Allah ya yi masa tambari da wa innaka ala khuluqin azim. Manzo Allah shine ma abocin kyawawan tadojin nan, haka Ahlul Bait alaihi salam. Haka zama wajibi ga mu'minai, ga musulmai na haƙiƙa su kasance zamanto da wannan ainihin insaniya, mutuntaka. Manzo Allah za mu ga tarihi Allah ya turo shi ya yaƙi shirka ne, ya tabbatar da tauhidi, ya yaƙi kafirci. A tare da haka waɗannan da yake yaƙa, manzo Allah yana nuna musu kyawawan ɗabi'u, yana nuna musu ainihin insaniya. Muka duba tarihi na yaƙoƙin manzo Allah yadda yake nuna insaniya. Addinin musulunci yana nuna insaniya. Isa addinin musulunci har musula bai yadda kai da wanda yake yayin kisa ba. To ina ga kuma wanda yake dan uwanka musulmi, wanda yake masoyinka. Haka muka koma shahararriyar isa misali a yaƙin Siffin, al-Imam Ali alayhi salam, lokacin da su rundunar Muawiya suka samu ruwa, suka ƙoƙarin su nemi sahana Imam Ali, rundunar Imam Ali. Amma shi Imam Ali da ya samu damar mallaka wannan ruwa ya da hannunsa, ya ba su dama sun sha wannan ruwa. Wannan shine insaniya da nuna kyawawan tadoji. Wannan kadai shi ma ya isa ya zama to menene dalili na ainihin goyon bayan waɗannan Falastinawa da ake zalunta, ake cin zarafinsu. Sannan kuma akwai abu na faɗa na ce yan uwantaka addini kaɗai ta isa ita ma dalili menene da za mu nuna goyon bayan waɗannan bayan Allah da ake zalunta. Domin kowa komai akwai faɗin nan al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. In ka yarda wannan dan uwanka ne, to ta yaya kana gani ana cutarsa ka koma gefe kai shiru dan kana da bambancin wani ra'ayi da shi? A wata ruwaya da aka rawaito da khasa da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man asbaha la yahtammu bi umuri almuslimina falaysa bi muslim, wa man sami'a rajulan yunadi ya lal muslimina falam yujibuhu falaysa bi muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duk wanda ya wayi gari baya damuwa, yana nuna halin ko in kula ga ainihin musulmai da al'amuran musulmai, manzo Allah yake cewa to shi ba musulmi ba ne. Yake cewa duk wanda ya ji wani mutum yana kiran ya musulmai ku taimake ni, yana istigafa, amma ba su amsa mai ba, bai amsa mai ba, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan ba musulmi ba ne. Sannan akwai wata ruwaya daga aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake cewa al-ikhwani kal yadaini tafsilu ihdahuma al-ukhra, cewa yan uwa menene guda biyu kamar menene, kamar hannaye ne guda biyu, sashin su yana ainihin wanke sashi, hannunka kamar yadda ɗaya ke wanke ɗaya, to haka su ma, ma'ana suna taimakon junansu, ya zama wajibi su taimaki junansu. Sannan akwai wata ruwaya da ita hubbi li akhika ma tuhibbu li nafsik, ka so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka, da abin da kake so kanka so wa dan uwanka. Wannan yan uwanka ne musulmai, dole ka so masa abin da kake so wa kanka, ba za ka so ana zaluntar ka wani ya shiru ko a ƙi taimakon ka. Da haka wajibi ne, suna da haƙƙi na yan uwantaka ta addini, ko da muna da bambanci na ra'ayi ko aƙida, amma ya zama wajibi mu damu da al'amuransu. In ba kama mu kasance musulmai ba, kamar yadda annabi ya faɗa, suna neman taimako, dole ka taimaka musu, ana zaluntar su, dole ka fito ka kasance tare da su. In ko ba haka ba, ba kasance musulmi na haƙiƙa ba. Na'am, ba mu ce ba mu da bambancin ra'ayi da su, muna da bambancin ra'ayi da su, amma menene bambancin ra'ayi ba zai hana mu fito mu faɗi gaskiya ba, ba zai hana mu fito mu tabbatar da adalci ba, ba zai hana mu fito mu yi duk abin da addinin musulunci ya wajabta mana ba. Addinin musulunci manzuma ce, yana da ƙa'idoji da dokoki da ya shimfiɗa da ya kira a kansu. Addini ne na insaniya, da haka dole mu fito mu nuna wannan insaniya, mu fito mu nuna goyon bayan mu ga ƴan uwanmu. Ɗan uwanka ne musulmi, ta za ka goyi bayan ainihin ka koma gefe kai shiru, ko ka goyi bayan wanda yake zaluntarsa? Ba zai yiwu ba. Sannan na faɗa akwai dalili na alin hankali, al'aqlu bima huwa aql, hankali yana riskar cewa menene wajabcin taimakawa Falastinawa da ake zalunta, domin hankali yana riskar cewa a zalunci abu ne mara kyau, hankali yana riskar cewa adalci abu ne mai kyau, hankali yana riskar cewa barna a bayan ƙasa abu ne mara kyau, hankali yana riskar cewa ƙiyayya tsakanin mutane abu ne mara kyau. Ko da wanda ba musulmi, mulhidi kangararre da bai yarda da Allah subhanahu wata'ala ba, yana fahimta, yana riskar cewa menene Ainihin hankalinsa, in ka tambaye shi ka ce mai zalunci abu ne mara kyau, ko da kafiri ne, mulhidi, mushriki, zai ce ma eh, zalunci abu ne mara kyau, adalci abu ne mai kyau, barna a bayan ƙasa abu ne mara kyau, fasadi abu ne mara kyau, ƙiyayya tsakanin mutane abu ne mara kyau. Ko da bai yarda da Allah ba, ya san waɗannan abubuwan, hankalinsa yana fahimta, yana riska haka. Na haka mu da muke musulmi, wannan ya zama wajibi hankalinmu aula ya riski wannan. Wanda hankali yana hukunta wannan abu, wanda ba musulmi ba zai riski wannan. Duk mutum zai riski munin zalunci da kyawun adalci. Da haka shi ma ya isa ya zama dalili na taimaka waɗannan bayan Allah da nuna goyon bayansu. Tare da cewa menene, wannan guri Al-Qudus yana da muhimmanci a wajen mu musulmai, yana da girma, domin cewa ko ba komai wannan guri ya kasance tsohuwar alƙibla ne tamu kafin a juya alƙibla zuwa Ka'aba. Kudus ita ce alƙiblar musulmai. Nan ne kuma inda aka Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa a cikin suratul Isra'i za mu ga Allah yana cewa: "Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu." Allah madaukakin sarki yana tsarki ya tabbata ga wanda ya tafiyar dare da bawansa cikin dare daga Masjidil Haram, shine masallacin harami, zuwa Masjidil Aqsa, shine wannan masallaci da muke magana, wannan guri da muke magana da Allah ya albarka a wurinsa. Kuma yana ɗaya daga cikin gurare masu muhimmanci a wajen musulmai kamar yadda na faɗa, domin ruwayoyi da yawa sun zo da suke bayanin ainihi na falala, suke bayanin falala na ainihin wannan guri da wannan masallaci. Domin ko ba komai akwai ruwayoyi da yawa da suke bayani akan girma da ma girman yin sallah, ka je gurin kai sallah akwai girma. Kuma yana daga cikin masallatai manya-manya masu daraja a duniyar musulunci a wajen musulmai. Yana guri masu daraja a duniyar musulmai. Ibada a cikinsa tana da falala. Akwai abubuwa wanda shi kanshi wanda yana buƙatar zama mai kan kansa don a bayyana wannan. Tarihi musulunci ya zo, tarihi ya tabbatar da girma na wannan gurin tun tsawon shekaru aru-aru. Na haka ta yaya za mu koma gefe mai shiru? Bai zama an ƙwace wannan gurin, an mamaye shi, ya bar hannunmu ta hanya wadda take ba ta shari'a ba, ta zalunci da barna, mu kuma mu koma gefe saboda wani dalili na bambancin ra'ayi? Ba zai yiwu ba. Da haka waɗannan dalilai da na faɗa guda biyar suna ɗaya daga cikin dalilai da suke tabbatar da cewa wajibi mu goyi bayan waɗannan Falastinawa, mu taimaka musu, sannan mu kyamaci waɗanda suke zalunta su, mu yaƙe su gwargwadon yadda za mu iya, domin suna da haƙƙi a kan mu mu musu wannan, mu taya su neman 'yancinsu. Ya zama wajibi mu yi wannan. Wanda a ƙarshe zan cika da wasu ainihin 'yan saƙonni da nake son isar a daidai wannan munasaba ta wannan rana, yawmul Qudus alami. Daga ciki akwai cewa menene, muna ƙara jaddada kasancewar mu tare da goyon bayan mu ga ainihin waɗannan Falastinawa da ake zalunta, da kuma nuna rashin goyon bayan mu da kasancewar mu masu yaƙi da waɗanda suke zaluntar su, da duk ma waɗanda suke yin zalunci a duniya ba ma tare da su, da duk wasu mutanen ƙasa da ake zalunta a duniya muna goyon bayan su, sannan kuma ba ma tare da azzaluman da suke zaluntar su, hususan a ƙasar mu Najeriya da Yaman da ake, da Iraki misali, da Pakistan da Bahrain da duk sauran al'ummar ƙasashe da ake zalunta su, ba ma tare da azzalimai. Ba wai sai Falasɗina, ba ma tare da zalunci, ba ma tare da azzalimai. Yaƙi muke da zalunci. Sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ainihin ya yaye waɗannan mutane, ya kawo ƙarshen azzalimai a duk faɗin duniya, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda abu na saƙo na biyu da nake so in isa shine muna ƙara jaddada ainihin rashin goyon baya da ƙara kiranmu zuwa ga gwamnatin Najeriya akan ta yi gaggawar sakin Al'allama Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah tare da mai ɗakinsa Malama Zina. Ya zama wajibi gwamnatin Najeriya ta yi gaggawa sakin su cikin girma da ɗaukaka, da ma duk wanda ake tsare da su. Muna kiran gwamnatin Najeriya, ya zama wajibi a kanta ta gaggawa sakin ainihin Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah, wanda ya zama wajibi a kanta ta yi hakan. Kuma ba ma tare da wannan zalunci da ake yi. Zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne, ba wanda yake shakka shi ma akan wannan zalunta waɗannan bayan Allah, wannan bawan Allah. Don haka gwamnati muna ƙara kira gare ta, ya zama wajibi ta saki ainihin Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Sannan kuma ainihin saƙo na uku da nake so in isar, ina kira ga dukkan al'ummar musulmi da ya zamanto su ɗauki wannan mawkifi da muka yi bayani, su zamanto tare da wannan mabda'i Don izza addinin Musulunci, zamanto suna goyon bayan wanda ake ainihin zalunta yayin da suke neman ainihin haƙƙinsu da tabbatar da adalci, zamanto suna goyon bayan ainihin yanta wanda ake zalunta, domin cewa mabda'i ne na addini. Mun kawo dalilai da Alkur'ani da sunna da kuma hankali. Ya zama wajibi su fito ainihin su ainihin kasance tare da su, domin wajibi ne a kansu. Sannan kamar yadda muke ƙara bayyana bara'anmu, ba mu babu duk wata ƙasa, ta Musulunci ce ko ba ta Musulunci ba, ta Larabawa ce ko ba ta Laraba ba ce, duk wata ƙasa da ta bayyana a wancanta ko alaƙarta da goyon bayan Falasɗinawa da waɗannan Yahudawa da duk wani azzalimi da yake faɗin duniya, ba ma goyon duk wata ƙasa da take goyon bayan waɗannan azzaliman da suke zalunta wannan bayan Allah. Kowace ƙasa ce a duniya, ba ma goyon bayan ta, mun yi bara'a da ita, domin wannan menene? Zalunci ne, cin amana addinin Musulunci ne na hakika, zagon ƙasa ne wa addinin Musulunci ga da musulmai kuma. Domin kuwa wannan yana nuni zuwa ga ya nuna ikon kafiri akan musulmi, wannan kuma haramun ne bai zarura a cikin addinin Musulunci. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Suratul Ma'ida aya ta 51, yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya, ba'dhum awliya'u ba'd, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah yake cewa: ya ku waɗanda kuka imani, kar ku riƙi Yahudawa da Nasara a matsayin masoya. Sashin su yana taimakar sashi ne, Yahudawa da kuma Nasara. Allah yake cewa menene? Duk wanda ya jibince su al'amarin su, to shi ma wannan yana daga cikin su, yana tare da su a su da komai nasu. Kuma Allah baya shirya ga waɗannan mutane wanda suka kasance sun zama azzalumai. Don haka wajibi ne fito mu nuna bara'a ga waɗannan mutane. Allah yana cewa: walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah bai sanya wani, bai sallada wani kafiri, bai sanya wata hanya ga wani ainihin kafiri akan mumini ba. Ta za ku zaɓi waɗannan la'anannun mutane tsinannu wanda suke cutar da addinin Musulunci, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ku sallada su akan ainihin muminai musulmai yan uwanku? Haramun ne wannan. Allah yana cewa: walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, a cikin Suratul Nisa aya ta 141. Allah madaukakin sarki bai sanya wani kafiri, bai sanya kafirai su zamanto suna da iko akan wani mumini ba. Ta yaya za mu fifita waɗannan akan ƴan uwanmu musulmai, mu goyi bayan su? Waɗannan azzalimai la'anannu da suke zalunta ƴan uwanmu, mu goyi bayan su? Haramun ne wannan. Allah yana faɗa: ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Allah madaukakin sarki yake cewa: ya ku waɗanda kuka yi imani, in dai kun yi imani, kada ku riƙi maƙiyina da kuma maƙiyanku a matsayin masoyi, kuna nuna masoyiya, ku riƙe shi a masoyi, ku jibince shi. Haramun ne. Allah ya yi hani. Ta za ka goyi bayan Amerika, Isra'ila da waɗannan Yahudawan da suke zalunta yan uwanka musulmai saboda wani dalilin ka na banza? Haramun ne wannan. Koyarwa addinin Musulunci ne ka fito ka nuna rashin goyon bayan ka, kar ka kasance tare da waɗannan, kar ka goyi bayan su. Da haka muna bara'a ga duk wani wanda ya goyi bayan su, ƙasa ce ko wasu al'umma ko wasu mutane, musulmai ne ko ba musulmai ba ne, Laraba ne ko ba Laraba ba ne, kowace ƙasa in ta nuna goyon bayan su, muna yin bara'a da ita da duk wanda yake yin wannan. Sannan a ƙarshe ina wajahar da kirana a daidai wannan munasaba ta Yawmul Qudus alami ga waɗannan Falastinawa cewa menene? Ina faɗa musu cewa: ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah yake cewa in kuka taimaki Allah madaukakin sarki, shi ma zai taimake ku, sannan ya tabbatar da digadiganku. Ta yaya za ku taimaki Allah madaukakin sarki? Shine ku taimaki addininsa ta hanyar yin jihadi, ta hanyar kare addininsa. To shi ma sai ya taimake ku. Jawabu sharti: yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Sai shi ma Allah ya taimake ku, ya tabbatar da menene? Digadigan ku. Ta yaya Allah zai taimake ku ya ba ku nasara akan waɗannan azzalumai da kafirai da kuke yaƙa? Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu, ya karya su, ya kawo ƙarshen su, sannan ya tabbatar da digadigan ku. Muna kiran ku da ku tabbata akan wannan neman haƙƙi naku da kuke. Muna tare da ku, mu ma ba ma tare da azzalumai, ba ma tare da zalunci. Allah yana cewa: in yansurukum Allahu fala ghaliba lakum. In Allah madaukakin sarki ya ba ku nasara, ya yi muku nasara, babu wanda ya isa ya rinjaye ku. Ba ku da yawa, kuna da yawa, kuna da makami, ba ku da makami, kuna da ƙarfi, ba ku da ƙarfi, Allah shine ƙarfin ku. In ya ba ku nasara, ba wanda zai rinjaye ku. Hususan ina kira gare su da ma duk wani mai neman yanci da neman haƙƙi a duniya Ya zamanto ya yi riko da ainihin hanya ta al'imam Hussein salawatullahi alaihi, domin Imam Hussein shine saura, shine gwagwarmaya, shine sirrin nasara ga dukkan wani mai yin saura da muƙawama da gwagwarmaya a duniya. Haka dukkan wanda yake neman 'yanci da yaƙi da zalunci, in ya tafi akan nahaji na Imam Hussein, hanya ta Imam Hussein, da yarda Allah zai yi nasara, domin Imam Hussein shine gwagwarmaya, shine 'yanci, shine jagoran neman 'yanci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki a ƙarshe ya kawo yayewa da buɗi ga waɗannan mutane da ake zalunta, 'yan uwan Falastinawa, ya ba su nasara akan waɗannan azzalimai. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gaggauta bayyanar Imam Maulana Sahibul Asr wa Zaman, ya sanya mu a cikin mataimakansa da waɗanda za su yaƙi tare da shi. A ƙarshe ina cikawa da faɗi na: waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
إلى القدس نعيد الحق، نزيل الجرح،